Zo ki tallafi da sanki zuci zai cire dafi. Ki mini murmushi ya ratsa raina har zuciya. Rani zaki je soyayya ta min gizo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. A can Lagos kuwa taro ya tashi lafiya, sun Rumana bayan sun gama hotuna da mate ɗinsu da malamansu. Ta nufo inda iyayenta suke, ita da wata ƙawarta 'yar Kaduna, wato Basma Lawal. Ita iyayenta na London, mamarta ta raka babanta a duba shi, yana fama da matsalar koda. Sai yayanta ne da kanwar mamanta suka zo mata. Ita kadai ce kawarta Basma duk faɗin jami'ar, saboda ba ta da sakin jiki da mutane. Nan ta gabatar da Basma ga su Umma, suka gaisa cikin far'a suna taya su murna. Nan ta kira yayan nata da antinta suka gaisa da su Umma. Duk da cewa a baki sun san labarin Ruman, sai yau ne suka taɓa ganinta. Rumana bakinta har kunne suka sarƙe hannu da Diza suna gaisawa. Yau dai sun haɗu bayan sun kwashe shekaru rabansu da ganin juna, sai dai ta waya ko ganin hotunan juna. Diza ta sakar mata ƙayataccen murmushi tana faɗin, "Congratulations sister, Allah ya sa albarka." Rumana cikin muryarta mai cike da nutsuwa ta amsa mata tana faɗin, "Amin ya Allah, na gode." Diza ta kaɗa kai tana faɗin, "Sunana Khadija Sunusu Treta." Rumana ta yi ƙaramar dariya tana faɗin, "Haba Diza, ke ɗin ce ban gane ba?" Umma, kin ji Diza tana zaton wai ban gane ta ba. Umma ta ce, "Ai ko kuka sani in ma ba ku gane juna ba, saboda kun yi sakaci da zumunci alhalin kuna yara ba ku da aiki sai a kai ni wajen Diza, a kai ni wajen Ruma." Gaba ɗaya suka saka dariya ganin yadda Umma ta yi maganar. Rumana har ƙasa ta duka ta gaida Dadi da Alhaji Yusuf, suna ta saka mata albarka. Cikin sha'awa, Dadi yana ji a ransa yau da ma Diza ta yi karatu da ita ma ta saka shi alfahari. Haka ta duka ta gaida Momi da Hajja da Ayya, sai matar Alhaji Yusuf Hajiya Laure. Suka rungume juna da gwaggwajin mai. An samu na yi sai faman sakar baki ake yi ana kallo. Su ma uncles ɗinta haka ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta gaishe su, suka amsa cikin alfahari da ita. Umma ita ce ta kalli Rumana tana nuna Hajji ta ce, "Kin ko gane Hajja mahaifiyar Mastur?" Rumana ta sunne kai tana faɗin, "Umma, na ga kamar sa ai." Momi ta yi dariya ta ce, "Kai dota, har kin ga kamar su? Ai Mastur ma ya fi kama sosai da Baba Habibu." Rumana ta ce, "Shi na san shi ai, suna zuwa da Daɗi." Umma ta riƙe baki ta ce, "Ka ji ja'ira, sau ɗaya ne fa lokacin da suka zo ɗaurin auren ƙanina Salisu. Asiya lokacin kuma ta dawo hutu." Momi ta ce, "An yi haka tare kuwa suka zo, irtawa akwai ƙwaƙwalwa, gashi mun ga ranarsa a yau." Hajjare na gefe bata ce komai ba sai murmushi take yi. Ayya ce ta gyara tsayuwa tana faɗin, "Wai ni ba za a nemi wajen zama ba ne? Mu fa ba iyalan mai gidana ba ne 'yan sanda da suke kwana a tsaye ba sa gajiya, ni wallahi na gaji." Ta faɗa tana ya matsa fuska. Umma ta yi dariya tana faɗin, "Yi haƙuri ayya, mu ƙarasa wajen inuwar can a shimfiɗa manyan darduma sai mu zauna mu huta mu ci abinci. Ruma, taho mu je, kayanki na mota." Rumana ta ce to. Har za ta bi su sai ta juya tana kallon Diza wacce ke can gefe tare da Mansur da Mas'ud suna hira. Basma kuma daman ta tafi ita da anti da kuma yayanta inda suka yi fakin ɗin motarsu, ita ma jama'a sai binta suke yi domin ta kira su ne za ta ba su kayan rabo duk su raba, kamar za ta bi bayan su Umma sai ta fasa domin ta gane fuskar Mansur, ta taɓa ganinsa ya zo gidansu wajen Mastur lokacin da ta fara audit kafin ta samu admission ta koma Lagos da karatunta. Sallama ta yi musu lokaci ɗaya tana gyara zaman gam ɗin rigarta, gaba ɗayansu suka waigo suna kallonta. Diza ta ce, "Yauwa, taho mu yi hoto." Jin haka yasa ta ƙarasa kusa da ita. Diza ta kalli Mansur tana faɗin, "Ɗauke mu da wayarka." Tun kafin ma ta gama magana ya fara ɗaukar su. Mas'ud na gefe shi ma yana ɗaukar su. Rumana kawai yake kallo yana mata murmushi domin kallon farko da ya yi mata ta shiga cikin ransa. A ƙasar waje ya yi karatunsa, yanzu haka yana aiki ne da wani kamfanin sarrafa biskit kuma shine manaja. Yana ganin Rumana kawai ya ji ya samu matar aure, an gama tafiya da duka tsarinsa na macen da yake son aura. Sai da suka gama hotuna, kana Diza ta kalli Mansur tana faɗin, "My honorable, gafar Rumana, ƙawata ce tun muna yarinta, kuma ɗiyar abokin Daɗi Abba da Umma." Mansur ya saki murmushi yana faɗin, "Na ganta, jinta ya fi ganin hotonta first lady ta. Ina kallon yanayinta ta sauya min sosai.
Saboda ta zama wata so classic ko? Ko da yake likita ce fa da kanta, sai mun zo allura, Allah ya sa albarka. Ya faɗa cikin barkwanci. Murmushi kaɗai ta yi kafin ta ce amin nagode. Sai ya kaɗa kai yana faɗin sunana Mansur Suleiman Doguwa, shaƙiƙin ƙani ga DCP Mastur Habib Doguwa, na san kin gane shi ko? Wani ƙayataccen murmushi ta saki kafin ta ce haba dai kai ma yana gane ka. Ko ba kai ba ne honorable? Baki ya riƙe yana dariya yana kallon Diza, ita kuma sai ta ɗauke kai tana dariya. Musab ya kalla shi kuma ya ɗaga hannu yana faɗin a'a ba ni na gaya mata ba, ni yau ma na san da honorable nake son abota. Sai dariya ta kama su gaba ɗayansu amma banda Rumana da ta murmusa. Mansur ya kalli Diza yana faɗin kalli Rumana, ɗan murmushinta da yanayinta bai miki kama da na yaya Mastur ba, har ajinsu iri ɗaya ne, ba sa son magana da yawan dariya sai basarwa. Kamar yadda Diza ta kafe shi da ido, nan da nan annurin fuskar ta ya ɗauke, shi kuwa kowa jikinsa, ya juya yana gaya wa Mas'ud yana ba shi labarin yanayin yayan nasa. Rumana kuwa juyawa kawai ta yi ta ce, su zo su tafi can wajen iyayen nasu. Diza kuma wani wutar kishi ne ke cin ranta, don me Mansur zai haɗa abin ƙaunarta da wata. Duk sai ta ji ɗan sakin jikin da take yi da Rumana ma ya ɗauke. Haka dai suka ƙarasa wajen su Umma inda suka saka manyan dardumai. Nan Rumana ita ma ta je ta zauna. Mansur ne suka fito mata da manyan ledoji wanda kayan rabanta ke ciki. Ta ɗauka ta ba wa wasu mata, sauran kuma ta tafi wajen Basma suna rabawa, ita ma yayanta ya zo mata da nata. Sai la'asar suka bar cikin makaranta zuwa gidan Alhaji Yusuf domin su yi salloli su ci abinci su huta. A cikin makaranta suka bar Rumana za ta tsaya ta yi fakin ɗin duka kayanta. Sai gobe za ta taho su wuce tare da ita. Haka kuwa aka yi. Washe gari da safe ta yi ban kwana da jami'ar Lagos. Basma ma da safen suka tafi. Mus'ab Abba ya wakilta. Ya je ya taho da ita shi da Mansur, duk da cewa Mus'ab ɗin sai saka baki yake, amma bata wani bashi fuska ba lokacin da suka ɗauko ta suna mota. Ta fi mai da hankalinta wajen hirar Mansur, wanda haka kurum yake saka ta nishaɗi, ko domin yana ɗan uwan abin ƙaunarta ne ita dai bata sani ba. Diza kuwa da Mansur ya ce ta zo su je, cewa tai tana da wani abun, alhali kuwa tun maganar jiya ce take jin haushin kowa, musamman ma Rumana ba ta ƙaunar ganinta. Jirgin ƙarfe 4 na yammaci suka shiga zuwa Sokoto, suka yada zango a gidan Abba da ke Sokoto. Sun so su wuce a ranar, Abba ya hana ta. Sai da suka ƙara kwana a nan Sokoton, Momi dai gidansu ta je ta kwana, Diza kuma ta bi ta, Hajja da Ayya ne da Mansur da Dadi suka kwana a nan gidan sun Rumana. Washe gari sai da suka fara biyawa ta gidan su Momi aka gaggaisa, kana suka wuce filin jirgi, daga nan suka shiga jirgin Kaduna. Rumana da ita aka je rakiya. Sai dai ta fahimci Diza ta ɗauke mata ba kamar haɗuwarsa a Lagos ba, sai bata kawo komai ba. Ta danganta hakan da ƙila gajiya ce. Sun rabu cikin aminci, Umma da Abba na ta godiya. Mansur ya karɓi lambar Rumana, ya ce da ya ji ciwon kai zai kira ta, ya ɗauke ta personal doctor ɗin shi, sai dariya ake ta yi. A Kaduna suka sauka, suka hau motar haya kamar yadda suka yi a zuwansu. Wajen magariba suna gida, hankalin Abba da Umma ya kwanta sosai da suka yi waya suka ce sun sauka lafiya. Kowa gidansa ya nufa domin sauke gajiya. Sai dai Baba Habibu dawa kawai ya same su sun dawo. Mai gadin gidan Daɗi Mama Faɗi ke bawa abin karinsa na safe da abincin dare idan ya dawo. Dama Momi ta bar mata sallahu. Sai da safe Baba Habibu ya shiga yayi wasu Daɗi barka da dawowa. Dama ya kira Abba a waya ya taya shi murna tun a ranar. Kafin barowar Daɗi Sokoto sun yi magana sosai da Abba akan Rumana. Ya gaya masa yana son ta yi aure, damuwarsa ɗaya ba ta da wani tsayayye. Dadi ya nusar da shi da kuma shawarar kada ya matsa mata sai ta fito da miji, ya ci gaba da yi mata addu'a kawai. Allah zai fito mata da miji na gari, kada ya damu. A nan ne yake tambayarsa Dizafa. Dadi yake gaya masa ita ai suna hasashen sun daidaita da Mansur. Nan ya gaya masa dukkan yanda ake ciki. Abba ya ce tabbas ko bai furta ba akwai soyayya a tsakaninsu. Dadi ya ce dukkaninmu haka muke tunani. Iyayensu mata ma sun daɗe suna zargin haka, sai dai ka san yaran zamani gara a bari su furta sai a yi komai cikin farin ciki. Sun raba kan cewar duk yanda ake ciki zai kira shi ya gaya masa, domin shi ma ya gaya masa Diza ba ta son ta wuce wannan shekarar bai aurar da ita ba. Sati ɗaya da dawowarsu daga Lagos, bikin ƙanwar Mansur ya zo. Tafiya ta kama dole, Momi bata je ba, amma da Diza aka tafi da kuma Hajja da Balaraba sai Ayya. Mansur da Dadi da Baba Habibu da Kawu Usman sun ji an ɗaura aure da su a ranar suka juyo. Daman Mansur yana da taro washe gari bai kwana ba, da yake ya zo garin kafin bikin har ya ba da duka kuɗin kayan ɗakin Sakina.
Amma riƙa suka kwana ɗaya suka koma Riruwai suka kwana ɗaya. Duk da cewa Diza ta sha zuwa saboda tana rako Mansur in zai taho. Diza ta ga bishiran da aka so a liƙa wa abin santa, duk da ta ga yanayinta sai da ta ji kishinta, ita fa ba ta ƙaunar wata ‘ya mace ta raba abin da take ƙauna samsam. Sai washe gari Dadi ya turo direba ya taho ya ɗauke su suka koma Zaria. Mastur kuwa daman ya ce ba zai samu zuwa ba, bai gaya musu ba ne ba shi da lafiya, ciwon ne ya ƙara kwantar da shi, wannan karan dai ba ta kai shi ga asibiti ba. Sai a gida likita ya zo ya duba shi, gwajin farko ya tabbatar masa ya kamu da hawan jini. Shi bai ma yi mamaki ba, domin ya san ko ciwon zuciya aka ce yana da shi ba zai Musa ba. A kwanakin nan yana ji kamar ba zai iya wannan sadaukarwar ba. Yana ji kamar zai gaza, sai dai kuma ƙarfin hali da juriyarsa sun gaza ya nuna rauninsa. Dalilin haka yasa ya fara rubuta labarinsa da soyayyarsa da Diza tun ranar da ya fara santa a cikin wani ƙaramin diary ɗinsa da yake rubuta muhimman abubuwansa. Idan yana rubutawa yana jin sauƙi a cikin ransa, shi yasa yake rubutawa. Amma yana masa ɓoya mai kyau, baya fatan wannan maganar ta fito fili har wani daga cikin ahalinsa ya san da ita. A ɓangaren Dadi kuwa shiru-shiru yana ta jiran kiran Mastur akan maganar da suka yi lokacin da ya zo kan maganar aurensa shi da Mansur, amma shiru bai ji shi ba, ya yi masa uzuri saboda bai da lafiya kwanakin baya, amma ai yanzu ya samu sauƙi. Mommy ce ta shigo falon tana ɗauke da kofin kofi har ta isa gabansa bai ma sani ba. Sai ta ja center table ɗin gabansa ta ɗaura kofin tangaran ɗin tana faɗin, "Alhaji, lafiya kuwa?" Ajiyar zuciya ya saki yana faɗin, "Ba ni kofi ɗin." Ɗaukowa ta yi ta miƙa masa, ya karɓa ya fara sha. Ta zauna a gefensa tana kallonsa. Ɗago kansa yayi yana faɗin, "Ina Khadija?" Momi ta ce tana ɗakinta. Kai ya gyaɗa yana faɗin, "Mastur shiru bai neme ni ba kuma bai zo ba." Momi ta ce, "To fa, wani abu ne ya faru?" Dadi ya ajiye kofin da ke hannunsa a saman center table ɗin da ke gabansa yana faɗin, "Kan maganar aurensu ne Asiya. Tun zuwan da ya yi muka yi magana da shi a kansa fito da matan aure, duk da cewa Mansur ya ce akwai wacce yake so tuntuni, to shi fa mun yi magana da Malam Habibu, shi kansa ya kosa ya ga kowannensu ya mallaki iyalansa na kansa." Momi ta ce, "Haka ne kam, ai iyali shi ne mutum, to shi Mansur ɗin waye ce yana so?" Dadi ya ɗauke kai yana faɗin, "Bai faɗa ba, ni ma ban sani ba, ya dai ce zai faɗa wa yayansa." Momi na ‘yar dariya ta ce, "Ai ni na faɗa tuntuni Mansur ‘yar gida za a yi da Diza." Dadi ya kaɗa kai yana faɗin, "Tunaninmu kenan, idan kuma ba ita ya zaɓa ba fa?" Momi ta ce, "Ai ita ma zai zaɓa, idan sun ɓoye ƙaunar da ke tsakaninsu mu ai ba su isa su ɓoye mana ba." Dadi bai ƙara magana ba illa wayarsa da ke gefensa da ya ɗauko yana laluban layin Mastur. Sai dai har ta gama ringin bai ɗaga ba, sai bai ƙara kira ba, ya ajiye wayar ya ci gaba da shan kofi ɗinsa, yana sauraron hirar da Momi ke masa akan hujjarsu na soyayya ce mai ƙarfi tsakanin Diza da Mansur. Bai ce mata komai ba, shi ma a nasa tunanin hasashensa kenan, har Baba Habibu sai da ya faɗi hakan, Allah ya sa dai tunanin nasu ya zama daidai da tunanin Mansur ɗin. Kamar minti 10 tsakani da kiran Mastur sai gashi ya biyo bayan kiran. Dadi ya ajiye abin da ke hannunsa ya ɗaga kiran da sallama. Daga can ɓangaren Mastur da ya fito daga wanka, ruwa na ɗiga a jikinsa bai tsane ba, ya zura jallabiya mai ruwan toka. Sallar isha'i yake son yi da ta kubuce masa, sai shafa'i da wuturi. Da niyyar yi sai ya ga kamar wayarsa na haske. Da yake ya saka ta a silent ne, yana dubawa sai ya ga kiran Dadi. Bai ɗaga ba sai da ya tayar da sallar isha'i yayi, yana zaune akan darduma ya bi bayan kiran Daɗin gabansa na faɗuwa. Bayan sun gaisa ne da tambayar mutanen gida, Dadi ya tambaye shi jikinsa da kuma aikin, ya ce komai lafiya. Dadi ya gyara zama yana faɗin, "Mastur, ya naji ka shiru ne?" Mastur ya ji faɗuwar gaba, cikin sanyin rai ya ce, "Shirin me kuma Dadi?" Dadi ya ce, "Kan maganar da muka yi kwanaki mana akan auren ku kai da Mansur. Kun kai munzali kuma zaman hakan bai dace ba gaskiya." Mastur ne ya ji wani irin yam a cikin jikinsa. Cikin wani irin yanayi da dauriya da sadaukarwa ya ce, "Dadi, ai Mansur ya gaya min Diza yake so." Dadi ya kalli Momi yana murmushi ya ce, "Alhamdulillah, dama hasashenmu kenan, Allah ya sa albarka. Kai kuma fa, kana da wacce kake so ne?" Mastur da ya ji wani irin shock a cikin jikinsa, kenan kowa ya san suna son juna shine kawai bai sani ba. Ya ce, "Allah na gode maka." Da ya sani tun kafin ya furta yana son ta, da bai iya yafe wa kansa ba idan har ya fara takara da abin da ƙaninsa ke so. Cikin ƙarfin hali ya buɗe baki ya ce, "Babu Dadi, ni ban saka aure a nan kusa ba. A yi min haƙuri zuwa gaba." Ya ƙarasa faɗa yana jingina kansa da bango. Jinsa yake kamar zai faɗi yana daga zaunen. Zuciyarsa tana wani irin zafi kamar za ta kama da wuta.
Dadi ya ce, "Ba maganar a yi maka haƙuri ba ne Mastur, Mansur fa ƙaninka ne, kai ya kamata ka fara yi kafin shi. Tunda abin ya zama haka, ya zama dole kai ma ka fito da matar aure a haɗa ku dukkaninku mu aurar da ku a rana ɗaya." Mastur ya ma kasa magana, sai mai da numfashi kawai yake yi, har sai da Dadi ya ce, "Mastur, lafiyarka kuwa?" Cikin dafe kansa ya ce, "Babu komai Dadi, a dai ƙara yi min haƙuri, ba ni da wacce nake so, ban kuma san a ina zan samu ba." Dadi ya yi dariya yana faɗin, "Baka dai nema ba ne, inda ka nema ai za ka samu. Yanzu dai ka ƙoƙarta ka shigo wannan satin sai mu yi magana gaba ɗaya." Mansur dama yana cikin wani hali ne, da sauri ya ce, "A'a Dadi, ba sai na zo ba." Dadi ya katse shi da faɗin, "Sai fa ka zo, maganar kuma wacce kake so kafin ka zo ka duba, ina son in ji labari mai daɗi, idan kuma babu ni ina da wacce zan baka ka aura, wacce nan gaba za ka dawo ka gode min." Mastur ji ya yi kamar ya kurma ihu saboda maganar Dadi, amma kuma ba zai iya yi masa gaddama ba, kansa kawai ya sunkuyar kamar yana gabansa, yana jin yadda yake sara masa, da to kawai ya ce bai ma san sanda Dadi ya datse kiran ba, kamar ya kwanta a nan ƙasa ya yi ta kuka da birgima haka yake ji, saboda ya samu sauƙin nauyin da ke cikin zuciyarsa. Amma kuma da yake kukan zuci da yawan tunanin da yake yi suna ƙara masa rashin lafiya da rashin nutsuwar zuciya, wanda baya fatan hakan ya shafi lafiyarsa da kuma ƙarfin gwiwarsa. Dadi na gama waya da Mastur ya kalli Momi yana faɗin, "Hasashen mu ya zama gaskiya, Mansur dai yar gida za a yi da yarki Khadija." Da sauri Momi ta washe baki tana sakin guda. Dadi yana dariya ya ce, "Shi Mastur ya ce bai da wacce yake so kuma bai san a ina zai samu ba." Momi ta ce, "Ka ji wani zance kuma, kamar sa ne zai ce a ina zai samu mai son sa." Dadi ya miƙe yana faɗin, "Ki bar ni da shi, idan ya zo ban ji wata magana ba, ni zan samo masa wacce za ta dace da shi." Momi ta bi shi da kallo tana faɗin, "Wace ce ta dace da shi Alhaji?" Ya shiga cikin bedroom ɗinsa ya ce, "Ni ma ban sani ba tukunna." Daga haka ya shige ya barta tana tunanin wace ce, bata ba maganar muhimmanci ba, ta koma murnar abin da Dadi ya gaya mata. Ba ta baƙin ciki domin Mansur ya auri ‘yarta, daman ta daɗe tana hangen dacewarsu da juna tun ba yau ba. Kamar ta tashi ta je ta gaya wa Diza, sai kuma ta kwaɓi kanta ta ce, "Yaran zamani yanzu haka kar suke kallon mu." Farin ciki ne ya ƙi barin ranta, ta so ta kira Hajiya Farida ta gaya mata abin arziki, sai kuma ta ga dare yayi, ta bari sai gobe. Tashi ta yi ta tattara kulolin da Dadi ya gama cin abinci ta kai kicin ɗin ƙasa. Da Mama Fadima suka haɗu suka yi wa juna sai da safe. Ɗakin Diza ta leƙa ta same ta ta yi bacci, wadda ta faɗi gefe. Ta yi dariya ta shiga ɗakin ta gyara mata kwanciya. Ta ɗauke mata wayar ta ɗora a saman side drawer gadonta, ta kashe mata wutar ɗakin ta fito bayan ta ja mata ƙofa. Sama ta haura zuwa falonta. Sai ta rage hasken falon kana ta tura ƙofar bedroom ɗin ta shiga ta mai da ƙofa ta kulle. A ɓangaren Rumana kuwa ta shiga tashin hankali da damuwa na rashin ganin amsar saƙon Mastur zuwa gare ta bayan ta riga da ta gaya masa sirrin zuciyarta, wanda kuma ba ta yi nadama ba. Abin ya ƙi barin ranta, ta shiga damuwa saboda rashin sanin makomar soyayyarta. Gashi bayan dawarsa daga Lagos, Mas'ud na ta kiranta, bata san ina ya samu lambar ta ba. Ya riga da ya gaya mata sirrin zuciyarsa kuma ya gaya mata he's ready, aure yake so, idan har ta bashi dama zai gaya wa mahaifinsa. Ita ce ta dakatar da shi ta gaya masa akwai wanda take so, amma bai haƙura ba. Kiran safe daban na dare daban yana roƙonta akan ta so shi. Text kuwa baya gajiya na kalaman ƙauna gare ta, amma bai taɓa mai da kai ba. Ba shi ba ne a gabanta, wanda take son wannan kulawar daga gare shi bata san makomarta ba. Yau da abin ya dame ta haka ta tashi sukuku. Aikin dare ta yi sai wajen ƙarfe 7 na safe sannan ta baro cikin asibitin a motar ta zuwa gida. Ta gaji sosai, ga barci a cikin idanuwanta, ga damuwa, sai ta ji kamar ta kira shi, sai kuma ta kasa, bata san me za ta ce masa ba, ko sirrin zuciyarta ma da ƙyar ta iya faɗa masa, shi ma saƙon text message ne. Haka ta shiga gida tana layi saboda gajiya da bacci. Da Juma ta fara cin karo, ta gaishe ta, bata iya amsa mata ba, ta miƙa mata ƙaramar jakar hannunta da laptop ɗinta ta haura sama. Juma ta biyo bayanta zuwa ɗakinta, tana shiga kan gado kawai ta faɗa tana jin kamar kanta na sara mata. A nan kan gadon Juma ta ajiye mata kayan ta fita zuwa ƙasa, kicin ta shiga domin haɗa mata abin karyawa. Rumana da ta daɗe a kwance kafin ta tashi tana rangaji ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Ta zo ta shafa lotion ɗinta ta sauya kaya zuwa sauƙaƙƙiyar doguwar riga. Kwar ta fito har Juma ta haɗo mata breakfast ɗinta. Ti kaɗai ta iya sha ta fito daga ɗakin zuwa falon ummanta. Ta same su ita da Abba suna karyawa. A nan ta zauna kusa da Abban nata ta gaishe su. Suka amsa mata cikin fara'a da soyayya.
Umma ce ta kalle ta tana faɗin, "Lafiyar ki kuwa Ruma? Ya na ganki kamar baki da lafiya?" Rumana ta sauke idanuwanta cikin gajiya ta ce, "Babu komai Umma, gajiya ce kawai, sai ɗan ciwon kai da na dawo da shi." Da sauri Abba ya dafa kanta yana faɗin, "Ayya, sannu kin ji, tashi ki je umman ki ta baki magani ki sha, zuwa anjima idan bai sauka ba sai ki je ki ga likita." Umma ta miƙe tana faɗin, "Bar na ɗauko mata Panadol ta sha. Gajiyar aiki ne da zirga-zirga," ta faɗa tana shiga cikin bedroom ɗinta. Sai ga ta ta fito bata daɗe ba, ta miƙa wa Rumana Panadol ɗin ta karɓa. Lokaci ɗaya Umma ke faɗin, "Kin karya kuwa?" Rumana ta gyaɗa kai tana miƙewa ta ce, "Babu komai fa Umma. Kawai aiki ne ya wahalar da ni, ba ka samu ka yi baccin kirki." Abba ya ce, "Wata rana sai labarin Rumana, Allah dai ya ba da lada." Umma ta zauna tana dariya ta ce, "Amin dai, amma fa gwamnati na biyan sa Alhaji." Shi ma dariya yayi yana faɗin, duk da haka aikinsa na taimakon al'umma ne. Rumana na jin su bata ce komai ba, ta fice, suka raka ta da idanu cike da tausayinta da ƙaunar ɗiyar tasu tilo ɗaya da suka mallaka. Rumana na zuwa ɗaki ta shafa Panadol ta kwanta sai barci. Ba ita tashi ba sai wajen ƙarfe 10 na safe, wanka ta sake yi. Ta ji tana jin yunwa, ta fito zuwa kicin ta haɗa cornflakes ta dawo ɗaki. Bata ji motsin gwaggwajin mai ba. Ta fi tunanin tana ɗakinta ta kwanta. Sama ta haura tana tunani sai zuwa anjima za ta shiga ta duba ta. Kan gado ta haye da mug ɗin da cokali tana shan cornflakes ɗin a hankali. Lokaci ɗaya ta jawo wayarta tana latsawa. Kiran Basma ta gani, kila lokacin tana barci ne. Kiranta ta yi suka gaisa. Ita Basma ABU Zaria take internship ɗinta. Labari suka yi kaɗan kafin suka yi sallama. Ƙura ma wayar ido ta yi tana wani tunani, ba ta son ta kira shi. Ba ta da abin da za ta faɗa masa. Sai kawai ta yanke shawara ta tura masa saƙo. Da sauri ta ajiye mug ɗin da ke hannunta a saman side drawer ɗin gadonta, ta fara rubuta saƙo kamar haka. "Salam ya Mastur, how are you doing? Kaga saƙo na baka ce komai ba. Ko ba ka so na ne? Ko ban yi maka ba ne? Ban kasance ɗaya daga cikin irin matan da kake muradin ta zama abokiyar sirrinka ba a nan gaba. Please ka faɗa min matsayina a wajenka. Ni dai ka ji sirrin zuciyata, I'm in love with you. Ba zan iya rayuwa mai cike da sukuni da jin daɗi ba idan baka nan. Please ka taimaki sister ɗinka Rumana Muhammad Wamako." Tana gama rubutawa ta tura masa cikin ƙarfin gwiwa. Ta koma ta kwanta kawai, jin komai ya daina yi mata daɗi ta yi, wayar na hannunta tana buƙatar amsarsa. So take ta dakatar da Mus'ab kafin ya sanar da mahaifinsa, magana ta dawo kunnen abbanta. Tana da tabbacin ba zai mata auren dole ba, amma kuma ba za ta iya yi masa gaddama akan komai ya umarce ta ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu